Saboda haka yanzu mu kusan gaskiyar magana a Dala Local Government kusan ba Ali Madaki ma ba shi da ɗan adawa. Duk sun ƙare, mun ƙarar da su. Abba Kabir kuma gwamnan Kano, ku sha kurumin ku, alfarma Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai yayi takwas. Dukkanin wasu masu yi masa wani kulle-kulle, in Allah ya yarda Allah sai ya gaji da su.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To gaskiya abin da yake tafa da ni, na zo ne na yi tsokaci ko kuma na yi yabo da jinjina ga ɗan majalisar mu na tarayya Aliyu Sani Madakin Gini, bisa irin ƙoƙari da yake da yadda yake ta ƙoƙari wajen gina da inganta rayuwar al'ummar ƙaramar hukumar Dala. Kusan alhamdulillahi tun bayan an zaɓe shi ya ci zaɓe bai zauna ba. Na farko abin da ya fara yi shine irin yadda ya tashi tsaye ya yi ƙoƙari wajen kawo motions na yadda za a rage wa talaka raɗaɗi. Alhamdulillahi kuma a lokacin na ga kusan shugaban ƙasa ya yi magana akan haka. Sannan daga baya ya ƙara kawo ƙuduri akan yadda za a dakatar da ƙarin kuɗin wutar lantarki da ake so a yi wa mutanen Najeriya. Wannan shi ma aka samu nasara akan haka. Sannan ya zo ya ƙara bayani, ya tashi ya kawo ƙuduri akan a dakatar da maganar ƙarin kuɗin makaranta da ake so a yi. Duk da a wannan gaɓar su jami'o'i sun kawo wasu dalilansu da yasa dole suka yi ƙarin, amma duk da haka bai zauna ba, yana cikin 'yan majalisu na farko da suka ce to shikenan, tun da ƙarin ya zama dole, suka zo suka kira 'ya'yanmu na ƙaramar hukumar Dala waɗanda suke da buƙata, waɗanda suke jami'a musamman mataki na ƙarshe, ya biya musu wannan kuɗi. Wanda bayan an biya musu wannan kuɗi, sannan ragowar 'yan majalisu na nan namu na gabaki ɗaya jihar Kano, musamman na NNPP, su ma suka yi koyi da shi, su ma suka riƙa biya wa ragowar kuɗaɗen ɗalibai. Daga baya kuma sai aka samu cewar gwamnati ma ta zo ta ce to ɗungurungum duk wanda ba a samu an biya wa ba, gwamnatin jiha ta Abba ta biya masa. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da Ali Madaki yake ƙoƙari akan talakawa ƙwarai da gaske. Sannan daga baya, dakata, daga baya ya ƙara zuwa ya samo wa matasanmu, kusan yanzu matasanmu sun fi mutum 20 wanda na sani, waɗanda 'yan ƙaramar hukumar Dala ne, ya ɗebe su ya kai su Abuja, ya samo musu wajen yadda za a ba su training akan harkar kwamfuta. Akwai wata hukuma da ake kira hukumar NITDA, ta ba su wato horo akan yadda za su samu su iya aiki da na'urar kwamfuta ta zamani. Bayan an ba su, aka ba su kuma ita kanta kwamfutar. Bayan an ba su kwamfutar, sannan aka kawo kayan aiki masu nauyi aka ba su, waɗanda duk gabaki ɗayansu 'yan ƙaramar hukumar Dala ne kuma 'yan uwanmu ne masu ƙaramin ƙarfi. Wannan abun gaskiyar magana ya ƙayatar da mu ƙwarai da gaske.
Ana ganin fa 'yan ƙaramar hukumar Dala kamar sun fi jin daɗin tsohuwar gwamnati waccan wadda ta tafi, ba wannan sabuwar ba fa. Ka ce ku kaɗai ne kuka zo kuke kiɗan kuke rawa ku.
In ji ka?
A in ji 'yan ƙaramar hukuma.
A 'yan ƙaramar hukumar Dala, bari in baka wani assignment guda ɗaya. Ka je ƙaramar hukumar Dala, ai 'yan adawa tun ranar da muka yi sama da su, muka rangaɗa su da ƙasa, tun daga wannan ranar babu wani ɗan adawa da ya isa ya fito ya ƙara fitowa ya fuffuka a ƙaramar hukumar Dala. Yanzu ba a sukar Ali Madaki a cikin mutane. Ka je Dala, na baka assignment ka gani, ba za ka samu mutum ɗaya ba wanda zai iya fitowa cikin al'umma ya soke shi. Saboda me? Saboda ya wadata al'umma da aikace-aikace na ci gaba. Sai ya zama yanzu abun kunya ne ma a samu ɗan ƙaramar hukumar Dala ya fito cikin jama'a ya soki Ali.
Da yawa fa cewa suke Madakin fa ba fa na da ba ne ba, wannan sabo ne ya zo.
Wato alhamdulillahi ka zo wajen. Wato a da Madaki idan ya yi aiki yana tafiya kamar a speed 50%, to yanzu speed ɗinsa ya ƙaru. Saboda ka san dalili?
Ana ganin kamar raguwa i.
A'a, ai dalili haɗuwa ya da kuma gwamnatin Abba, sai abin ya zamanto kusan himmar da suke bayarwa wajen aiki, inda ana cewa himmar mutum ta yi yawa, to wallahi zan ce maka a wannan gabar himmar Madaki da aikin alherin da yake da tuni ma a ce yayi yawa. Domin yanzu ka je Dala ka gani, babu wani ɗan adawa ƙwaya ɗaya, duk Allah ya gaji da su, duk sun gaza, jikinsu ya tubus, an zare musu lakarsu. Idan ma za a soki Madaki a yanzu, sai dai su shiga ɗaki, mutum ɗaya biyu su shiga ɗaki su kulle, su ɗan zage mu zagi irin na siyasa, amma ba sa yi a
Kwanaki fa aka ji 'yan ƙaramar hukumar ku sun fito suna ƙorafi akan sabuwar gwamnati cewa ta ƙi ta dama da su.
A'a, Ba wani magana ba a dama da mu ba. Ka san shi ɗan adam, Allah ya ce ya halicci ɗan adam ne da gaggawa. Saboda haka sai wasu suke gaggawa kan wai matsala ne ta mukamai da ba a bayar ba. Yanzu ka san irin mukaman da aka ba Dala, ai zan zo wannan gabar. Ai a yanzu 'yan karamar hukumar Dala babu wasu mutane dama da suka yi wa gwamnati ta Abba halacci kamar 'yan karamar hukumar Dala. Kuma yanzu 'yan karamar hukumar Dala babu wanda ya kai su amfana da mukamai waɗanda za a taimaki al'umma da su, kuma ana taimakon. A yanzu haka a cikin karamar hukumar Dala, kamar yadda nake gaya maka, idan kana so kana taɓa Madaki, wataƙila kana taɓa shi, ƙaramin yaro ne ɗan cikinka ko ɗanka ko matarka ko jikanka zai tashi ya ce, "Baba, ka ji tsoron Allah, ka san za ka tsaya a gabansa, domin wannan mutumin yana taimakon mu, yana kula da haƙƙinmu. Bai kamata a ce ka sa kanka a cikin mutanen da za su zo suna ƙoƙarin su sace masa gwiwa ko kuma su riƙa sukarsa ba." Saboda haka yanzu mu kusan gaskiyar magana a Dala local government kusan ba Ali Madaki ma ba shi da ɗan adawa, duk sun ƙare, mun ƙarar da su gabaki ɗaya.
Idan muka dawo ɓangaren gwamnatin jihar Kano, ana ganin har yanzu fa alƙawuran da kuka yi za ku cimma, za ku cika wa al'umma, har yanzu fa ba ku cika su ba.
A cikin kwana 100?
Farkon shiga gwamnatin.
Ok, to daga shigowar mu gwamnati, alhamdulillahi, ba wannan amsan ma kusan wannan tambayar taka kusan ba ta da buƙatar amsa. Ka je bakin asibitin Hasiya Bayero, ina kyautata zan
An ce ai shi kadai ake kuke tawassali da shi, sai fitilun titi, su ma kuma ba ko da yaushe ake kunnawa ba.
Ok, ɗaliban jihar Kano da za mu tura su je ƙasashen waje su karatu, daga Gambia muka ɗebo su ko daga Burkina Faso? Su ba 'yan jihar Kano ba ne? Mata da za a aurar da zawarawa da iyayensu ba su da kuɗaɗen da za su yi musu kayan ɗaki, da waɗanda na san mutumin da ɗan fansho ne har ya mutu ba a biya shi ba a wannan gwamnatin da ta wuce, sai da ya mutu ba a yi bikin 'yar tasa ba, yanzu ta samu shiga cikin waɗanda za a aure.
An ce An ce an fi buƙatar fa ciki ya ƙoshi sannan kai tunanin yin aure ko makamancin wannan.
Wa ya gaya maka ciki baya ƙoshi? Yanzu kai ba yanzu baka ƙoshi ba, ni ban ƙoshi ba, duka 'yan freedom ɗin idan ba ku ci abinci ba za ku zo kuna wannan kuna wannan. A yanzu kowa a ƙoshe yake. Kuma ina gaya maka aikin alherin da Abba yake yi a yanzu a nan jihar Kano da aikin alherin da su Madaki suke yi a jihar Kano, ina tabbatar maka, ka rubuta ka ajiye, sai an zo wajen. A jihar Kano talakawan Kano sun waye, sun gane cewar kuɗin gwamnati na 'yan jiha ne, kuma akwai kuɗin da za a yi mana aiki, kuma Abba da su Madaki sun wayar da mu. Saboda haka nan gaba a jihar Kano, ina gaya maka, nan gaba idan mutum ya fito yana ja da, idan aka samu shekara ɗaya ana kwarara irin waɗannan aikin, idan aka samu mutum ya fito ya soki Abba ko ya soki su Madaki a cikin jihar Kano, ina gaya maka nan gaba 'yan Kano suna hangensa. In ya shigo cikin taron jama'a za ka ga ana zara jiki da ɗaiɗai da ɗaiɗai ana tashi a bashi shi kaɗai, saboda an ga kamar wani mugun abu. Idan ya gayyaci mutane ɗaurin aure, ba wanda zai zo ɗaurin aurensa. Idan ya gayyaci mutane raɗin suna, sai dai ya raɗa wa ɗan nasa suna da shi da matarsa. Idan ko ya gayyaci mutane wajen jana'iza, to in Allah ya taimake shi, in aka yi mai rasuwa ya yi karatun islamiyya, sai ya zo ya sallaci mamacin, ya rungumi gawar, ya je ya binne a barsa shi kaɗai. Amma 'yan jihar Kano ba za su zo su taya shi alhini ba, za dai su yi wa mamaci addu'a. Saboda me? Saboda su mutanen Kano ba ta yadda za a yi su ga tsira, su ga mutumin da zai zo gwamna ya nemi su aiki, irin su Madaki su nemi su aiki, kuma kai ka zo ka nuna kai makiyin mutanen nan ne, to mutanen Kano za su ayyana ka a matsayin makiyinsu ko kuma wanda baya son ci gabansu. Saboda haka idan suka daina mu'amala da kai, suka koma waje ɗaya, ka daina shigowa cikin su, ka samu nishaɗi, wataƙila hakan zai sa ka yi tunani, ka gane cewa ashe ba daidai kake ba, suka ko kuma adawa da gwamnatin Abba ko kuma tsari irin na jagororin shugabanni irin su Madaki, ka gane cewa ashe ba akan daidai kake ba, ka dawo ka ba hanya.
A ƙarshe, wani saƙo kake da shi?
Saƙon da nake da shi shine mutanen Kano, dan Allah dan Annabi ku kwantar da hankalinku, ku ci gaba da addu'a ga zaɓaɓɓun shugabanninmu irin su Madaki, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Abba Kabir kuma gwamnan Kano, ku sha kurumin ku, alfarman Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai yayi takwas. Dukkanin wasu masu yi masa wani kulle-kulle, in Allah ya yarda Allah sai ya gaji da su nan gaba kaɗan insha Allah. Ruwa ma na siyasa da ruwa irin na siyasa sai an tauna musu za su iya haɗiya, saboda mun ƙarar da su, babu su, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam.